Duk mafarkin da zaka tashi a tsorace, to a cikinsa da akwai tsoratarwa, akwai tsoratarwa. Saboda haka shi ma mummunan mafarki ba a faɗa. Manzon Allah ya ce idan ɗayan ku yayi mummunan mafarki, to idan ya farka ya yi tofi a gefensa wanda ya yi wannan mummunan mafarkin, ya yi tofi, sannan ya juya ta wani gefe. In kana kwance kana ta hannun dama ne, to ka juya ka koma ta gefen hannun hagu. In kana hannun hagu ne, ka juya ka koma ta gefen hannun dama, ka yi tofi, ka yi addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Duk da akwai addu'o'i masu wanda suke kare mutum daga munanan mafarki, daga maita da sauransu. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul basir, wanda idan mutum ya faɗa sau uku da yamma, to babu wani abu na maita ko na sihiri da zai kama shi. Haka in ka faɗa da safe, haka babu abin da zai same ka cikin dare. To haka manzon Allah ya ce in ɗayan ku yayi mummunan mafarki, in ya tashi yayi addu'a, kuma kar ya faɗi mummunan mafarkin ma kowa, domin mafarki tana da wani maganaɗisu wanda idan ka faɗe ta, ƙarshe sai abin ya zo ya faru. Kawai in ka yi mummunan mafarki, ka yi shiru, ka yi addu'a, Allah ya kare ka, Allah ya canja maka da makamantansu. Su kuma jinsin munanan mafarki suna: ka yi mafarkin gobara, mummunan mafarki ne. Ka yi mafarkin macizai, mummunan mafarki ne, alama ne na abokin gaba na kusa da yake tare da kai. Ka yi mafarkin guguwa, shi ma mummunan mafarki ne. Ka yi mafarkin haƙwaranka suna zubewa, yakan zama mafarki mai kyau kuma yakan zama mai muni, saboda zuban haƙori yakan yi ishara zuwa ga mutuwan makusanta, ko kuma mummunan saɓani da mutum yake samu da makusantansa, ‘yan uwansa, danginsa, ko kuma yana ishara zuwa ga tsawon rai, alaman shi mai mafarkin zai yi tsawon rai. Don haka mummunan mafarki, mafarkin zuban haƙori, shi ma yana cikin mafarkin da ba a faɗa. Mafarkin gidanka garinsa ya yanke ya faɗi, shi ma mummunan mafarki ne. Amma kuma akwai kyawawan mafarki. A cikin kyawawan mafarki babu mafarkin da ya kai ganin manzan Allah ko ganin Allah, dan ana mafarkin Allah, ko kuma mafarkin aljanna, ko mafarkin muminai salihai, ko kai mafarkinka a Ka'aba, ko kai mafarkin ruwan sama yana sauka, ko kai mafarkin kayi wanka a kogi ruwa ya jiƙa ka, ko kai mafarkin manya-manyan kifaye. Wannan duk arziki yake nufi, alkhairi yake nufi, da yake ishara zuwa ga alkhairin da ya same ka. Shi yasa manzon Allah annabtansa ya fara da ar-ru'ya saliha, ar-ru'ya sadiqa, kyakkyawan mafarki. Kamar yadda sai da tuna Khadija ta faɗa, ta ce annabta manzon Allah ya fara da kyakkyawan mafarki. Manzon Allah sai ya zamo idan yayi mafarki, sai washe gari kawai a ga abun ya faru. In yayi mafarkin kaza, kawai washe gari sai a ga abin ya zo ya tabbata. Saboda haka mafarki yana daga cikin abubuwa waɗanda yanki ne ma na annabta. A wani hadisin manzon Allah ya ce babu abin da ya yi saura daga annabta sai mafarki mai kyau. Mafarki.